Mujallar Taskar Gizago ke gabatar muku da sashin siyasa. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. A wannan karon muna ɗauke ne da wani nazari da ƙididdiga mai taken Najeriya 2027, yadda jam'iyyar ADC za ta murƙushe APC. Mun samu wannan gudunmawa daga Aminu Lawan Hassan. A yayin da ake tunkarar kakar zaɓe a baɗi, tuni jam'iyyu da 'yan siyasa suka fara shirye-shirye domin ganin sun cimma nasara a mukaman da ke akwai, tun daga na shugaban ƙasa, majalisun tarayya, gwamnoni da sauransu. Kan haka ake ganin cewa jam'iyyu biyu ne za su fi gwada ƙwanji: jam'iyya mai mulki ta APC da kuma mafi ƙarfin adawa ta ADC. Ɗan kasuwa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Malam Aminu Lawan Hassan, ya zayyana wasu shawarwari da dabaru waɗanda yake tunanin cewa idan jam'iyyar adawa ta ADC ta bi su, to za ta iya wujijjiga jam'iyya mai mulki ta APC ta kafa gwamnati a Najeriya. Malam Aminu ya bayyana shawarwarin nasa ne a shafinsa na Facebook, inda ya buɗe da cewa ADC ita ce jam'iyyar da ake wa kallon za ta iya ƙalubalantar jam'iyyar APC mai mulki, amma sai ta yi da gaske, saboda APC ba ta shirya barin mulki ba, za ta yi duk mai yiwuwa domin ta ga ta ci gaba da mulki ko ta halin kaka. Ya ci gaba da cewa daga cikin shirye-shiryen da take yi akwai ƙoƙarin ta ga ta mayar da Najeriya tsarin jam'iyya ɗaya, wanda tana gab da cimma bukatunta, domin ta bi duk wata hanya ta mayar da gwamnonin jam'iyyar adawa nata, wanda 'yan adawa suke zargin amfani da kuɗi da tsoratarwa. A cewarsa, abu biyu ne shine ƙoƙarin rufe bakin 'yan adawa ta hanyar cinna masu hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ana zargin ta da haɗa rikicin cikin gida wajen amfani da Wike a PDP da Nafi'u a ADC. Sannan za ta yi amfani da ƙabilanci da addini wajen hilatar masu zaɓe. Haka zalika za ta yi amfani da halin talauci da kuncin rayuwa da ta tsunduma 'yan Najeriya a ciki wajen raba shinkafa da taliya da sauran kayan masarufi, har ma da kuɗi. A nazarin nasa, Malam Aminu ya ce ita kanta hukumar zaɓe, wato INEC, abar zargi ce, domin tun yanzu 'yan adawa da ƙungiyoyi sun fara kiraye-kirayen a sauke shugabanta. Ya ce idan jam'iyyar ADC tana so ta kuɓuta daga waɗannan makirce-makircen na jam'iyyar APC, to ga shawara. A sani fa, ADC babu wani abin da za ta faɗa wa 'yan Najeriya da za su yarda da ita, domin mutanen cikinta ba wasu sababbi ba ne kuma ba sayyahai ba ne. Mutane ne waɗanda akasarinsu da su aka rusa Najeriya, aka tatse ta, kuma 'yan Najeriya kar suke kallon su. Sun san taron fusatattu ne da waɗanda ba a yi da su da waɗanda suka faɗi zaɓe. Saboda haka babu wata guguwa da za su yi amfani da ita wajen kayar da APC kamar yadda Buhari ya yi a 2015. Abin da ya rage wa ADC, in ji Aminu, shine amfani da kaifin hankali wajen zaɓen 'yan takarkarinta. Da farko shine Atiku Abubakar da Peter Obi su haƙura da takara. Dalilin kuwa shine duk wanda aka ɗauka a cikinsu, APC za ta yi amfani da ƙabilanci wajen ɓata shi. Idan aka ɗauki Atiku, 'yan kudu za su ga arewa suna so su ƙwaci mulki daga hannunsu ne, alhalin ba su gama zangonsu, wato tenuwa na shekaru 8 ba. Sannan Kiristocin arewa, tunda suka fahimci tsarin Muslim Muslim yaudara ce, za su gwammace su sake zaɓen Tinubu, tunda sun san ga ya fi karkata a kansu fiye da musulmai. Idan suka tsayar da Peter Obi kuwa, akasarin 'yan arewa musulmai za su gwammace su sake zaɓen Tinubu, domin sun san sharrin Inyamiri, Ya fi na Bayarabe. Sannan ana zarginsa da mugun ƙabilanci lokacin da yake gwamna a jihar Anambra. A ci gaba da nazarin nasa, Malam Aminu ya ce abinda ADC za su yi shine su nemo Goodluck Ebele Jonathan, su haɗa shi da Rabiu Musa Kwankwaso, su ba su takara. Tunanin masu tunani zai koma kan cewa a yi lokacin Goodluck an yi amfani da matsalar Boko Haram. Sai dai kuma na san duk zargin da ake wa Jonathan bai wuce wannan ba, sai dai a ce an yi rashawa lokacinsa da ƙabilanci. Amma duk abin da za a yi zargi a wannan gwamnatin da ta Buhari, an yi ko an yi ninkin 10 a kansa. Da Boko Haram da 'yan bindigar daji da ƙabilanci da rashawa da kama karya da sata, waɗannan sun ninka waɗancan. Hikimar kawo Goodluck ita ce shi Kirista ne ɗan kudu, mai sauƙin ƙabilanci, mai jin maganar 'yan Najeriya, akwai tausayin talakawa a lamarinsa, kuma faɗuwarsa zaɓe ta sa ya fahimci kurakuran da ya tafka. Gashi kuma zango wato tenure ɗaya kawai zai yi, daga nan ɗan arewa ya zo ya nema, ba hamayya a gaba. Inyamurai za su haƙura su zaɓe shi, 'yan Niger Delta za su zaɓe shi, Kiristocin kudu da arewa za su zaɓe shi, kuma zai samu goyon bayan ƙasashen yamma saboda Obama ya bayar da gudunmawa wajen kayar da shi a 2015. Trump zai goya masa baya domin ya bakantawa 'yan jam'iyyar Democrat rai, kuma gashi shugaba Tinubu baya shiri da Donald Trump. Malam Aminu ya karkara nazarinsa da cewa haɗa Kwankwaso da Goodluck za ta sanya takararsu ta samu gagarumar nasarar miliyoyin ƙuri'u. Wani zai ce Kwankwaso a 2023 ƙuri'a miliyan 1 ya samu. Hakikanin gaskiya, Kwankwaso ya fi Peter Obi ƙuri'u. Shi iya mutanen Kano ne suka zaɓe shi, sauran jihohin arewa ba su zaɓe shi ba saboda sun san mulkin kudu zai koma, saboda arewa sun yi takwas, kuma ga yaudarar tsarin Muslim Muslim ya yi tasiri. Abinda zai daɗa kare APC shine ta mai gurbin Kashim Shettima da Kirista. A nan ne mutanen arewa maso yamma da na arewa maso gabas za su ce da su ake mulki ba da su ake mulkin ba, za su tuttuɗa wa ADC, wato Goodluck Kwankwaso, ƙuri'u. Aminu ya ce tabbas idan ADC suka yi wannan haɗin, sai Peter Obi ya koma ya nemi takarar sanata a bankara, ya zama shugaban majalisar dattawa, ko kuma a bashi sakataren gwamnatin tarayya. Yadda 'yan Najeriya suke a kubulan nan da Goodluck zai iya cin zaɓe ba hayaniya. Shugaba Tinubu ba zai yadda ya faɗi a hannun Atiku ko Peter Obi ba. Abin jira dai a gani shine ko jam'iyyar ADC za su ɗauki waɗannan shawarwari, ha kuma idan sun amince da hakan, ko za su iya nasarar kayar da shugaba Tinubu kamar da Malam Aminu Hassan ya hasaso. Gare ku jama'ar ƙasa, yaya kuke ganin za ta kaya a zaɓen baɗi idan Allah ya kai mu rai da lafiya? Ku bayyana ra'ayinku a comment section. Allah shi kai mu lafiya.